Na ga ta kaina. Babi na 59. Bismillahir Rahmanir Rahim. Umma, kin ga abin da ya ba mu, kamar yadda na faɗa miki. A yi mana aiki akan Zahiran ta rinƙa sata kamar ɓera. To gashi ya ba mu wannan. Ya ce mu samu Zahiran ta sha alewa ne ƙato kamar suga. Ya ce ko kaɗan ta ɗiga a bakinta, wallahi ɓera ma ba zai kai ta sata ba. Kuma ko a ina ta zauna sai ta yi satar. Wani irin dariya suka kwashe da shi gaba ɗaya. Hajara ta ce haka nake so Saude. Gashi nan ki ba wa ‘yarki Maimuna ta jawo Zahira jiki ta bata. Tunda kin ce ajinsu ɗaya, idan ta kama ne ma ta siyi alewa da sunan sadaka ta raba wa 'yan ajin gaba ɗaya yanda Zahiran za ta saki jiki ta sha. Jiki na rawa Saude ta karɓa tana ɗoki don ta tsani Zahira saboda yanda ta yaga wa ‘yarta ta ko'ina. Haka kuwa aka yi, ta siyo alawa mai irin gidan alewar da za a ba wa Zahira. Ta ba wa Maimuna akan gobe ta raba wa 'yan ajin. Wannan kuma ta tabbata ta ba wa Zahira ta sha. Washe gari kuwa haka Maimuna ta bi 'yan ajinsu da alewar. Ta ɗau na maganin ta miƙa wa Zahira. Sai dai me, duk yadda ta so Zahira ta karɓi alewar, ƙin karɓa ta yi. Ta ce ita ba ta shan alewa, kashe mata haƙori yake. Rai ba daɗi ta taho gida da alewa. A hanya ta ɗan buɗe alewar. Yawunta ya tsinke, ta gutsura kaɗan ta sha, ta maida cikin ledar ta kai wa Saude, ta gaya mata yadda suka yi da Zahira. Saude kuwa cikin jin haushin ta karɓi alewar ta je gidan su Hajara ta gaya musu. Safiya kuwa ta karɓa tana kar ta damu, wallahi gobe sai ta danne Zahira ta sha alewar nan. Hajara kuwa cewa take ta tabbata ta danne ta, don ba za ta yi asarar kuɗinta a banza ba. Da mugun nufi Safiya ta ijiye alewar tana shan alwashin har aji za ta je ta danne Zahira ta saka mata alewar a baki. Da daddare ta fita don ta siyo wa Bashir ɗanta kamo ta dama masa. Tana dawowa ta ga ledar alewar a hannunsa yana mamul-mamul da baki. Cikin tashin hankali ta saki ihu ta nufi wajen Bashir ɗin. Hajara kuwa da ta ɗan fara ɗan gyangyaɗi, ihun Safiya ne ya sa ta miƙe a firgice. A daidai lokacin da Safiya ta isa wajen Bashir ɗin, ta ƙwace ledar hannunsa, ganin babu alewar a ciki ta saki ihu tana na shiga uku ni, Bashir ya sha alewa. Ta danne hannunta a bakin Bashir ɗin don ta ciro alewar da sauri, sai dai tana danne hannun nata hannunta sauran alewar ya wuce, Bashir ya hiɗiye alewar. Hankali a tashe ta hau zurmuƙa hannunta gaba ɗaya a bakinsa tana dukan bayansa wai duk don yayi amai. Amma a banza, don kakarin amai yayi kawai, bai yi aman ba. Hannu Safiya ta ɗora a ka tana Umma kin cuce ni, Bashir ya shanye alewar sata. Umma kina zaune a nan fa Bashir ya ɗauki alewar ya sha, baki hana shi ba. Ta ina na gan shi ni da bacci ya fara ɗauka na? Ki kwantar da hankalinki, ba abin da zai faru. Gobe da sassafe sai mu je wajensa mu gaya masa. A ranar Safiya ko kaɗan bata yi bacci ba. Hankalinta a bala'in tashe. Tana tsoron ta buɗe ido ta ga ɗanta da ta ci buri a kansa ya zama likita ko ɗan siyasa ya zama ɓarawo. Idan ta tuna yanda bokan ya ce Zahira za ta rinƙa sata, sai cikinta ya murɗa ta tafi banɗaki. Sosai ta ji haushin Hajara. Tana ganin har da sakacinta ya sa Bashir ya sha alawar, don tana ɗakin Bashir ya ɗauki alewar. Gari bai gama wayewa ba ta saɓi Bashir a baya. Hajara sanin halin Safiya da azabar masifa ya sa ta bi ta, don ita kuma haka kawai take shakkar Safiya tana kuma tsoronta. Sai da suka daɗe kafin su samu ganin bokan. Suna shiga Safiya ta kwanto Bashir daga bayanta tana ka taimaka min, an samu matsala. Ɗana ne ya shanye alewar, a taimaka min a rufa min asiri. Garin ya ya shanye alewar? Cikin kuka Safiya ta bashi labari. Shi kuwa bokan ya girgiza kai yana ba abin da zan iya yi a kai, don ke kika ce mu yi aikin. Da duk abin da maman yarinya za ta yi ba za ta iya karya shi ba. Hakan ne ya sa da na haɗa maganin na baki akan ki zuba a cikin ruwa, in dai ya baje to mai karya asirin sai ya iya haɗo maganin daga cikin ruwan zai karye. Ihu Safiya ta rinƙa zundumawa tana ya rufa mata asiri za ta bashi ko nawa ne. Hajara ita ma ta hau roƙonsa, shi kuwa ya ce musu ba abin da zai iya yi a kai, amma su je zai nema, idan ya samu zai ba su. A haka suka dawo, Safiya na zunduma kuka. Bata taɓa kawowa Bashir ne zai sha alewar ba. Hajara kuwa sai rarrashinta take. Safiya na daka mata tsawa akan laifinta ne, sakacinta ne ya sa Bashir ya sha alewar. Sai rashin kunya take wa Hajara tana neman zaginta. Amma Hajara Bata ce mata komai ba.
Amma Hajara.
Ko baccin kirki bata iya yi ba sabida tashin hankali. Ƙasan zuciyarta kuwa wani bala'in tsanar Na'ima da Zahira ne ya ƙara rufe ta. Tana jin duk a sanadin su ɗanta ya sha alewar sata. Ya zama dole ta ɗau fansa, sai ta wahalar da Na'ima, ta wahalar da Zahira da bata ji ba bata gani ba. Matsawar ɗanta ya tashi da sata, abin da za ta yi wa Zahira Allah kaɗai ne ya sani. Hankali dai ba a kwance ba, kullum cikin zulumi. Ta ci gaba da fita aikatau ɗinta da zummar samun wasu kuɗin ta ƙara komawa wajen bokan. Don yanzu zuciyarta ƙara taurara ta yi wajen son ganin bayan Na'ima da ta mata karan tsaye a idonta. Gani take yi ma kamar Hajaran ta fara sanyi da batun Na'ima. Sosai ta yi mamaki da ganin Saude bata zo musu ba. Kwana biyu, ganin an tafi wajen wata bata ganta ba, yasa ta shirya bayan ta dawo daga aikatau ta nufi unguwar su Na'ima. Wajen ƙarfe 5 na yamma ta nufi unguwar. Tana zuwa, tun kafin ta isa gidan Saude ta hango wani dallelen mota a ƙofar gidan Na'ima. Na'ima mai gidan da take wa aikatau yana jingine a bakin mota yana kaɗa makullin motarsa. Wajen shagon Na'ima kuwa cike da mutane masu siyayya. Wani irin baƙin ciki ne ya cika ƙirjinta. Ta jingina da bango tana tunanin mai Alhaji Sa'ad yake yi a ƙofar gidan Na'ima. Ko shi ma siyayyan ya zo shagon Na'ima? Tana tsaye ta ga yaron da ya aika cikin gidan ya fito wajensa, ko mai ya gaya masa oho, ya ƙara aika shi gidan. Sai gashi yaron ya dawo wajensa da Minal biye da shi. Ji tayi ina ma tana jin mai suke cewa. Tana kallo Alhaji Sa'ad ɗin ya buɗe bayan motarsa ya fito da manyan ledoji ya miƙa wa Minal. Ta ja da baya tare da girgiza masa kai. Ganin ta ƙi karɓa ya sa ya miƙa wa almajirin. Ya ba shi kyautar kuɗi tare da shiga motarsa ya tafi. Tsabar baƙin ciki har wani dafa ƙirji Safiya ta yi. Tana tsaye Na'ima ta fito. Tana sanye da hijabi ta taso almajirin da ledar da ya shiga gidan da shi. Sai masifa take. Sam Safiya ba ta jiyo abin da take faɗa. Har ta gama ta kira Isuhu da ke shago ta bashi ledar ta koma ciki. Safiya zuciyarta cike da tunani ta shiga gidan Saude, inda ta tarar da ba kowa a gidan. Ta fito daga gidan kenan ta ci karo da Saude da ta shigo gidan. Ita ma a firgice, hannunta riƙe da na Maimuna, ta ci kuka ta gode Allah. Rigarta duk a yayyage. Saude tana ganin Safiya ta fashe da kuka tare da riƙe hannunta suka koma ciki. Suka zauna a kan tabarma. Safiya kuwa ta bi Maimuna da kallo da kayanta da ya yayyage. Tana, "Wai Saude, lafiya kuwa? Ya na gan ku haka? Mai ya samu Maimuna haka?" Safiya, ashe alewar nan da muka ba wa Maimuna ta ba wa Zahira, sai da ta gutsura ta sha a ciki ba mu sani ba. Tunda ta sha take jawo min magana sata ko ta ina. Rabona da cikakken bacci wallahi na manta. Safiya, shi yasa ma ba kya gani na. Ko ni Maimuna bata ƙyale ni ba. Duk abin da ta gani a gidan nan ɗauka take. Idan kuwa ta fita waje sai dai a zo a kira ni a ce ga ta can an kama ta tayi sata. Yanzu ma haka wani babban shago ta je ta yi sata. Kafin a zo a gaya min shine aka tara mata jama'a aka fara dukanta. Aka yayyaga mata kaya, har wajen 'yan sanda suka yi niyyar kai ta. Sai da na yi ta haɗa su da Allah da Annabi. Safiya, ina zaman zamana na kai kaina halaka, na cuci kaina. Na cuci kaina. Garin tsinannen kwaɗayi irin na yarinyar nan ta je ta gutsuri alewar nan ta sha. Ihun da Safiya ta saki tana ɗora hannunta a ka ya sa Saude ta tsayar da maganar da take. Safiya ta hau birgima a ƙasa tana, "Na shiga uku Saude. Bashir ne ma ya shanye duka alewar. Idan har Maimuna gutsura kawai ta yi take wannan satar, ina ga Bashir da ya shanye alewar duka. Na shiga uku Saude, na shiga uku. Yanzu haka Bashir zai rinƙa sata? Na je gurin bokan akan ya karya mana asirin. Ya ce ba zai iya ba, sai dai ya duba." Kuka take sosai, ita kuwa Saude ajiyar zuciya ta sauke. Tana jin sanyi a zuciyarta da ba iya Maimuna ce za ta yi satan ba, har da Bashir. Amma a fili kuwa kuka ta hau yi, tana, "Sun shiga uku. Yanzu ya za su yi?" A haka suka gama jajanta wa juna, suna tunanin neman kuɗi su nemi wani ya karya asirin. Safiya kuwa ta hau yi wa Saude tambayoyi akan Na'ima. Saude kuwa ta hau bata labarin yadda manyan masu kuɗi suke neman Zahira. Masu neman ta har da 'yan siyasa. Ta haɗa da gaya mata ta ga Alhaji Sa'ad ma yana zuwa gidan. Shi ma wai son Zahira yake. Wani irin abun ne ya tokare zuciyar Safiya. Dan so ta yi Zahira ta rinƙa sata ta yi baƙin jini a wajen samari. Amma tunda abin ya koma kansu, ya zama dole su sake wani shirin akan Zahira.
Don sai ta samu cikar burinta za ta samu kwanciyar hankali. A haka suka ƙara ƙudurta mugayen abubuwa akan Zahira. Saude ta raka Safiya ta tafi. Na'ima. Maneman Zahira tuni suka ishe ni da sintirin da suke min a ƙofar gida. Zahira yanzu tana da shekara 16, tana kuma JSS 3. Sam ban shirya ta kula wani saurayi ba. Don ina da burin ta yi karatu mai zurfi, ba ita kaɗai ba, har sauran yarana. Ina burin su yi karatu mai zurfi, tunda ni ban samu wannan damar ba. Amma ga mamaki na, ko sakandare Zahira bata gama ba. Masu neman ta da aure sun sako mu a gaba. Suna son ta da aure. Akwai wani Alhaji Sa'ad da na ga ya fi matsawa da zuwa, har aikowa yake akan yana sallama da Nasir a ranar da na fita, dan na bashi haƙuri akan ba yanzu Zahira za ta yi aure ba. Yana gani na ya tsugunna ya hau gaishe ni. Ni kuwa na bashi haƙuri akan ba yanzu za a yi wa Zahira aure ba. Ya yi haƙuri. Daga haka na koma ciki, sai dai ga mamaki na, bai fasa ci gaba da zuwa ba. A ranar da ya zo na ƙarshe, ya ɓata min rai. Dan yana aikowa na ce a ce ba ta zance. Ya ƙara aikowa na tura Minal akan ta bashi haƙuri. Sai dai suna dawowa na ga almajirin da ya fara aikowa da niƙi-niƙin kaya. Wai a bawa Zahira. Ban bari ma ya ƙarasa shigowa ba, na wabci hijabi na na fita, dan na masa kashedi. Sai dai ina fitowa na ga har ya tafi. Hakan ne yasa na ba wa Isuhu ledojin akan ya ijiye. Duk ranar da Alhajin nan ya dawo a bashi kayansa. Na koma ciki ina shan alwashin idan Nasir ya dawo, ya zama dole mu yi shawara da shi, don abin nan ya ishe ni. Bayan tafiyar Nasir da wata 2, sai gashi ya sake dawowa da niƙi-niƙin kaya. Na kuma ji daɗin yadda na ga ya fara samun kwanciyar hankali. Don ba laifi ya samu alheri daga labarin da ya bani. Kamar dai wancan lokacin, sai da ya kwana 2 kafin ya je wajen Umma da Saude, har ta isar mata da labarin zuwansa, har da ƙarin gishirin da Hajara ta ji ta zo wuya. Tsanar Na'ima na cike mata wuya. Duk da Nasir ya tafar mata da abubuwa har da kuɗin, sam hakan bai faranta mata ba. Burinta kawai ta ga bayan Na'ima. Safiya kuwa abin da take so kenan. Ta hau zuga Hajaran har sai da ta raba ta da kuɗin da Nasir ya bata. Ta haɗa da na wajenta ta kwashi Saude suka koma wajen boka. Suka hau gaya masa abin da suke so ya musu cikin tsananin mugunta. Shi kuwa ya ɗauko ƙwai guda biyu ya ba wa Safiya. Ya faɗa mata yadda za su yi da ƙwan. A bayan ƙwan kuwa sunayen Zahira ya rubuta kaca-kaca. Jiki na rawa suka koma gida. Safiya ta adana ƙwan, ta hau neman wanda zai mata aikin ba tare da an samu wani matsala ba. Nasir kuwa da na masa maganar takuran da ake yi wa Zahira, ce min yayi kar na damu, na bari idan ta ɗan ƙara gaba sai a mata transfer ta tafi boarding. In ya so sai ta ci gaba da SSCE ɗinta. Dan shi ma yana so ya ga yaransa sun yi ilimi, har ga Allah. Bana son yarana su min nisa, ballantana wai su tafi boarding. Amma ganin Nasir ya dage ya sa na haƙura. Ya je makarantarsu ya musu bayanin idan sun gama placement yana so a yi mata transfer zuwa makarantar boarding. A ganinsa a boarding ma an fi karatu. Tafiyarsa da kwana 10, ina cikin bacci na yi mummunan mafarki da ya saka ni farkawa. Bakina ɗauke da salati, na kunna fitilar ɗakin tare da haska yarana, na ga duk bacci suke yi cikin kwanciyar hankali. Ajiyar zuciya na sauke na fito da zummar na yi alwala. Dan dama lokacin tashi na yayi 2n dare har na saba. Da yake dare ne sosai, buta na ɗauko daga banɗaki na dan na ɗebi ruwa, dan na banɗaki na ya ƙare. Sai dai maganganun da nake ji ƙasa-ƙasa ya sa a bakin ƙofata ya sa na tsaya cak, gabana na faɗuwa. Muryar namiji da mace nake ji. Hakan ya sa na nufi bakin ƙofar jikina na rawa. Kasa kunne na na yi, na ji macen na "Ku buga ƙofar, tana buɗewa ka jefa ƙwan cikin gidan." Shi kuma yana shi tsoro yake ji idan aka kama shi fa. Ban san lokacin da na buɗe ƙofar ba, matar ta ɗiba a guje. Ni kuwa na riƙe namijin gam da ke ƙoƙarin guduwa. Sa'an Isuhu ne, ya rinƙa ƙoƙarin ƙwacewa hannunsa ɗauke da wani ƙwarya. Cikin rawar jiki na ƙwace ƙwaryar, ina riƙe da yaron da hannuna ɗaya. Sosai ya rinƙa ƙoƙarin ƙwacewa na riƙe shi gyam. Don burina na ijiye ƙwaryar da na ga ƙwayaye biyu a ciki. Na tambaye shi wacce ce waccan matar da ta saka shi wannan aikin. Har lokacin jikina rawa yake, ina jin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cizon da ya kai wa hannuna da bala'in ƙarfi ya sa na cika shi, ba kuma zafin cizon ya sa na cika shin ba.
Bana son ƙwaryar hannuna ya faɗi ƙwan ya fashe. Tunda daga maganar da na ji matar na yi, so take ana buɗe gidan ta jefo ƙwan tsakar gidan ya fashe. Da mugun gudu ya ɗiba da na sake shi. To masu sauraro, bari mu.